An gane ko? Kamar yadda mawaƙan suke cewa haramun alaihin naru qalbun ahabba. Wannan kuskure ne. Wannan baitin yana daga cikin baitittuka na kuskure. Zuciyar da ta so annabi wuta ba za ta ci ta ba. A'a, haramun alaihin naru qalbun ada'ahu. Domin shine wa in tuti'uhu tahtadu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi hudatil muhtadin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan takaitaccen bidiyo ne akan bidiyon nan da ya gabata wanda za ku ji wannan mutumin a ciki yana kuskurantar da wani baiti na ishiriniya wanda yake cewa haramun alaihin naru qalbun ahabbahu, duk zuciyar da ta so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wuta ta haramta a gare ta, wanda shi a ganin sa yana ganin cewa wannan kuskure ne, amma duk wanda ya karatu ko yaya ne ya san cewa ba kuskuren ba ne, kamar yadda za mu tabbata a gaba insha Allah. To amma ba abun mamaki ba ne ba don wanda ya faɗi maganar da ya faɗa a baya kaɗan kowa ya santa ya masa wannan baitin, kuma dan ɗalibin wanda ya ce bai ga ayar da ta ce a so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganar ba za a taɓa mamaki ba. Amma duk wanda ya karatu ko yaya ne ya san cewa wannan maganar matabbaciya ce a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan baitin tun da shi bai faɗa ba, baiti ne daga ko ɗango ne daga cikin ɗangwayen da suke a littafin ishiriniya, wanda littafi ne na yaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mashhuri, dukkan ƴan uwa sun san shi, wanda asali na Alfazazi ne ya yi irin ɗangon da ake yi guda biyu su zama baiti, sai Ibn al-Mahib ya zo ya ƙara ɗango guda uku sai suka zamo takhmis, an yi takhmisun su kenan, wanda dukkaninsu yaban Annabi Muhammadu ne, ta yadda mutum in bai sani ba ma ba zai iya bambancewa ba, ba zai iya gane cewa mutum biyu ba ne ba. Wannan ɗangon yana cikin ɗangwaye guda biyar wanda suka fara da afir rusuli man bil Hashimi yushabbihu, shin a cikin manzanni akwai wanda ya kama da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ya ce haramun alayhin naru qalbun ahabbahu, wannan manzon mai girma sallallahu alaihi wasallam duk zuciyar da ta so shi wuta ta haramta a gare ta. Ya ce rasulun karimun ma asaqattu rabbahu, ya ce in baka gane shi ba shine manzo mai girma wanda tun da yake bai taɓa saɓon ubangijinsa ba. Ya ce u'iddu li ahwalil qiyamati hubbahu, na tanadi sansa ga bala'i'ika ga buguguwa na ranar alkiyama. Ya ce wa hasbi, manzo Allah sallam ya ishe ni, fali minhu malazun wa malja'u, mafaka gare ni, mafaka ta tabbata a gare ni daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mafakata, shine wanda zai bani mafaka. To mahallin nisa shine haramun alayhin naru qalbun ahabbahu da wa'iddu li ahwalil qiyamati hubbahu, baitoci ne guda biyu wanda suke da alaka da juna ƙwarai. To amma dukkaninsu suna ishara ne zuwa hadisai wanda suke ingantattu, da yayi adabi ma ba zai yi wannan maganar ba, ko da yayi nakadi na zamani ma ba zai wannan maganar ba. Hadisi na farko shine hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shi, wanda wani mutum ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai mata sa'atu ya Rasulullah, yaushe za a tashi alkiyama ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma adatta laha, me ka tanadawa alkiyama? Sai wannan sahabi ya ce ma adattu laha min kasiri salatin wala somin wala sadaqatin, ban tanadawa kiyama yawan sallah ko azumi ko sadaka ba, walakin ne uhibbullaha wa rasulahu, sai dai ni kawai ina son Allah ina son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai manzo sallam ya ce anta ma'a man ahbabta, kai kana tare da wanda kake so. Kaga wannan, kana kallon wannan baitin ka san cewa ya, kana kallon wannan hadisin ka san cewa ya dace da haramun alayhin naru qalbun ahabbahu da wa'iddu li ahwalil qiyamati hubbahu. Saboda na san cewa ya Rasulullah duk wanda ya soka, duk wanda ya soka wuta ba za ta taba shi ba.
Shi yasa ni waɗannan sallolin da nake yi da azumin da nake yi ban tanade su da za su iya tseratar da ni daga abin da zan shiga na alƙiyama ba, sai san ka kawai. Maimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ka je kai ta yin sallah, ka je kai ta yin azumi, ka je kai ta yin sadaka, su ne za su tseratar da kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta ma'a man ahbabta, kai kana tare da wanda kake so, kai kana tare da wanda kake so. To mutum in mai hankali ne, ta ya za a ce mutum yana tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ta ya za a ce mutum yana tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma a yi magana wuta, in dai mutum mai hankali ne? Saboda na ji ya kawo wannan hadisin, amma sai ya nuni da cewa ai an ce yana sallah yana azumi kaza da kaza. To ai yana sallah yana azumin, amma abin da hadisi ya nuna shine bai dogara da su ba, da soyayya ya dogara, saboda ya san ita ce wadda za ta tsayatar da shi. Sannan hadisi na biyu shine hadisi wanda shi ma sahabi ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma hadisi ne wanda yake ingantacce, ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ar-rajulu yuhibbul qauma walamma yalhaqu bihim, mutum ne yake son mutane amma bai rasku da su a aiki ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Bai ce ma'a man da'a ba, tunda shi yanzu haka ya ce a da'ahu ya ce, kamar yadda za ku ji ya gyara baitin. To Annabi sallallahu nan haka ya ce yana tare da wanda yake so, mutum yana tare da wanda yake so, ba yana tare da wanda yake bi ba. To in mutum yana tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zuciyar da take tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta yaya za ka yi mata maganar wuta in mutum yana da tunani yana da hankali? Sannan a shi abin da ma hadisi ya nuna mana shine in mutum baya biyayya baya da'a, amma ya zamo akwai soyayya, wannan soyayyar tana nan kuma za ta amfane shi. Amma idan mutum yana da'a babu so babu girmamawa, shi kuma wannan wuta zai tafi. Shine abin da hadisi ingantacce ya tabbatar. Hadisin da yake tabbatar da cewa idan mutum baya biyayya ya zamo akwai soyayya, soyayyar tana nan za ta amfane shi, shine hadisi wanda yake ingantacce shi ma na al-Imam Bukhari, wanda wani mutumi aka zo da shi ya sha giya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai haddi. Ingantaccen hadisi ne. Fa utiya bihi yawman fa amara bihi fajulida, aka ƙara zuwa da shi wata ranar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da a dake shi. Fa qala rajulun min alqaumi, sai wani mutum daga jama'ar da suke gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin sahabbai kenan ya ce Allahumma la'anhu, ya Allah ka tsine masa. Ma aksara ma yu'ta bihi, mamakin yawan zuwa da ake yi da shi ya sha giya. Faƙalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tal'anuhu, kakku tsine mai, fa wallahi ma alimtu innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, na rantse da Allah ban san komai ba sai dai shi yana son Allah yana son manzo Allah. Abinda na sani kawai shine yana son Allah yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shan giya aikin shedan ne kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Shan giya saɓo ne. Shan giya yana cikin kaba'ir. Shan giya baban Annabi Muhammad ba ne ba sallallahu alaihi wasallam. An zo da shi ba so ɗaya ba ba so biyu ba ya sha giya. Amma maimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsine mai a kore shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai shaida soyayya, saboda ya san wannan soyayyar za ta amfane shi. Kuma a hadisin gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba, kenan wannan wanda baya biyayya yana tare da Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan rashin biyayyar tasa ba za ta, ko wannan wanda baya biyayyar yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kenan wuta ba za ta taba shi ba, saboda duk wanda yake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam wuta ba za ta taba shi ba. To ya za a yi da wannan hadisin kenan? Sannan hadisin da na ce shi kuma idan mutum yana biyayya ya zamo babu soyayya da girmama shi kuma wuta zai tafi, shine hadisin Zulkhuwaisira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rabo. Hadisi ne shi ma ingantacce, ya yi rabo Bayan an dawo daga yaƙi an samu ganima, sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya adalci, wal iyazu billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wane zai yi adalci idan ni ban yi adalci ba? Sayyidina Umar ya ce, da'ani adribu unuqahu aw i'zalli fihi fa adriba unuqahu, kai man izini na sare wuyansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da'ahu fa inna lahu ashaban, ka ƙyale shi ya Umar, domin shi yana da wasu sahabbai, yana da wasu abokai. Ko inna min di'i haza qaumun, inna min di'i haza qauman, wato daga tsatson waɗannan wannan mutumin akwai wasu mutane. A wata ruwaya kenan, ya haƙi wa ahadukum salatahu ma'a salatihim, ɗayan ku zai dinga wulaƙanta sallarsa tare da sallarsu, wato saboda tsananin biyayya da suke yi gun yin sallah yadda ta zo. Ɗayanku a cikin sabbai fa ake magana fa, sallar sabbai fa ake magana, zai wulaƙanta sallarsa akan sallarsu saboda tsabar biyayya. Wa siyamahu ma siyamihim, zai wulaƙanta azuminsa tare da azuminsu saboda tsabar tsananin iya azuminsu. Daga sahabi ma zai wulaƙanta azuminsa akan nasu. Yaqra'una alqur'ana la yujawizu hanajirahum aw taraqiyahum, suna karanta alqur'ani, zaka ga suna karanta qur'ani, suna karanta qur'ani, amma baya wuce kankar masu. A wani hadisin an kawo siffofi masu yawa nasu wanda yake dacewa da waɗannan mutanen. Amma almuhimmu a nan shine abin da aka siffanta waɗannan mutanen da shi, aka siffanta waɗannan mutanen da shi shine yawan biyayya da yawan ibada da yawan iya ibada. Amma saboda girman ba girmama Annabi Muhammadu, ba san Annabi Muhammadu, wuta za su tafi tare da Zulkhuwaisira. Can kuma shi kuma an same shi baya biyayya, giya ma yake sha, ba su ɗaya ba su biyu ba, an yi mai yabo da yana son Allah, yana son manzon Allah, kuma Annabi sallam ya ce almar'u ma man ahabba. Shi yasa alqadi da ya babi ko fasali na soyayya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce biyayya alama ce ta san Annabi Muhammadu, amma ba ita ce soyayya ba. Sai ya kawo wannan hadisin na wannan mai shan giya. Saboda haka ita biyayya ana buƙatar ta, dole ce Allah subhanahu wata'ala ya fallanta ta. Haka soyayya ma dole ce Allah subhanahu wata'ala ya fallanta ta. Saboda haka wannan baitin na ishiriniya baiti ne wanda yake kan alƙur'ani da sunna, ko baiti ne wanda yake kan sunna, kamar yadda muka kawo hadisai ga sunan ingantattu wanda suke tabbatar da maganar da muka yi. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.